Gaba ɗaya. Wallahi abin da ya drawing ɗin mu towards you kenan. We believe kai jagora ne. Mun yi ittifaki kai ba matsoraci ba ne. Mun yi ittifaki kai ba maƙaryaci ba ne. Mun yi ittifaki kai ba mayaudari ba ne. Shi yasa muka yadda za mu bi ka. Don da muka samu wannan tangarɗa, jam'iyyu da yawa suna ta zawarci. Ita kanta jam'iyyar APC da sauransu, wanda har yanzu ba su ajiye makamansu, suna kai duk da kulumboto da ta yadda za su yi hagu da dama suna bi su. Wallahi ba mu gaya ma mutanenmu na Bauchi cewa magoya bayan mu cewa za mu zo. Inda mun zo, inda mun gaya musu da abin ba haka muke da yanzu ba.
Da ikon Allah, gaske ne, mai gida.
Da yawa exco na jiha za su biyo mu. Wannan admin secretary ne na jiha na APC. Wancan kuma leader ne jiha na APC. Duka ward ɗina gaba ɗaya, exco ward ɗina guda 32, daga party, daga local, da ward chairman zuwa abin nan, duk rana ɗaya suka ce su masu aji. Yanzu haka Kafin Madaki ward babu exco na APC. So haka kuma zai duka na san faɗin jihar, insha Allah za a samu wannan nan ba da ɓata lokaci. Yau dai officially aka karanta communication na cewa na bar APC kuma na shiga NNPP. Ƙwaryan majalisar dattawa. To, Your Excellency, Bahaushe ya ce ba a kwaɓe gora ranar tafiya. Mun shigo da mutane da yawa jam'iyyar NNPP a jihar Bauchi. Amma Your Excellency, muna da wani peculiarity a Bauchi. Mutumin jihar Bauchi yana son rawani. Don a Bauchi ne kawai za ka ji an ce Galadiman wanan wanan sarkin dogaran Bauchi. Kaga mutumin Bauchi ba su a raba shi da rawani shi. So wayannan mutane za mu shigo da su in isometric view. Za su bar wani kujerunsu ne da suke can, comfort zone ɗinsu, su zo nan su biyo mu saboda sun yarda da aƙidar mu. So Excellency, muna neman dama mu accommodate wannan mutane daidai gwargwado. Sannan kuma in dai zaɓe muke so mu ci tsakani da Allah, akwai garambawul da sai mun yi ma 'yan takarar da suke jihar Bauchi. Wasu su da muka zo muka samu mu cire hasada.